A nan za ka saya sunan mutum, ma'ana nan za ka sanya sunanka, nan kuma gaba sunan wanda kake so ka mallaka. Nan sunanka, nan sunan wanda kake so ka mallaka. Ƙafa ɗaya za ka yi shi a farar takarda. Idan ka yi shi ƙafa ɗaya, sai ka naɗe layar, ka yi ta ‘yar ƙaramar laya, sai ka samu zuciyar murhu inda ake hashin wuta kullum. A nan za ka binne wannan layar, ya zan zafi yana kai ma wannan layar. Alfarmar sayyidul wujud, duk wanda kawwa wannan sirrin yi a duk lokacin da aka hura wuta wannan wurin, shi yasa ake so inda aka hashin wuta kullum. Duk lokacin da aka hura wannan wuta wurin, adadin zafin da yake kai ma wannan layar, adadin yadda zai ji ka a cikin rayuwar shi. Wannan mujarrabun ne. Mai gida zai iwa yaronsa, yaro zai iwa mai gidansa, mata za ta iwa mijinta, budurwa za ta iwa saurayinta, saurayi zai iwa budurwar shi, miji zai iwa matar shi. Wannan sirri na mallaka kowa zai iwa wani. Mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a gyara zamantakewa, ba don zalunci muka ba da wannan sirrin ba. Mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah. To ga sirri, wannan ma sirri ne na mallaka, kuma mallaka ta yankan shakku, kuma mallaka mai hana wa mutum natsuwa in har bai zo ya ganka ba. Wannan mujarrabun ce. A nan inda aka buɗa aka sa ismuhu, to a nan za ka sa sunanka, sunan wanda kake so ka mallaka ko sunan wanda kike so ki mallaka, banda naka, na shi kawai za ki sa. Duk wanda kake so ka mallaka sunan shi kawai za ka sanya a nan. Inda kaga an sa ismuhu, sai ka sanya sunan shi kawai, sunan shi kawai, sai ka rufe wannan wanga hakurin, sai ka rufe shi. Yadda kun ka gan shi haka za a yi shi kafa bakwai ga allo, kafa bakwai ga allo. Idan ka rubuta kafa bakwai ko ki rubuta kafa bakwai, amma sai dare ya yi ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 ake tashi a kira sunan mutum a cikin wannan ruwan rubutun so bakwai, sai ka tashi tsaye ka shanye, ka yi tsawon kwana 3 kana wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala, duk lokacin da ka fara wannan sirrin, wallahi wallahi da ka fara kiran sunan shi, ko bacci yake yi ko bacci take yi, sai ta falka. Wannan mujarrabun ne na yankan shakku, ba shi da waya aikata. Yadda ka ga na yi shi haka za ka yi shi kafa bakwai ga allo, sai ka wanke, sai 12 na dare yayi ko ƙarfe 1, sai ka tashi tsaye ka kira sunan mutum so bakwai wanda kake so ka mallaka, ko mai gidanka ne, ko budurwarka ce, ko matarka ce, ko mijinki ne, ko saurayinki ne. Kowa zai iya wannan sirrin, kuma sirri na mallaka na yankan shakku. Mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi sharing, a yi sharing sosai domin uwa su gani su amfana. Mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Ga sirri na zo da shi na kiranye. Wannan hatimi ne, hatimi kuma na kiranye. Idan mutum ya shekara nawa da gudanarka, ko mai gidanka ne kana hulɗa da shi ya gudane ka, ko kuma mai gidanki, ko kuma saurayinki ko budurwarka, to bi iznillahi ta'ala ka buga mai wannan sirri, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi sai hankalinsa ya dawo gare ka fiye da yadda kake tunani. Wannan hatimin haka zaka buga shi ga allon ƙarfe ko kuma ga wani kwano ko kuma ga kasko, haka zaka buga shi. Nan inda ba ki ga an sa komai ba, a nan zaka sa sunan wanda kake so ka kira. Idan ka sanya shi, sai ka samu turare Binta Sudan wanda ba shi da haɗi, original ɗin Binta Sudan, sai ka yayyafa a cikin wannan sunan. Idan ka yayyafa, sai ka kara wannan allon a wuta, sai ka zauna ka yi wuridin innahu ala raj'ihi laqadirin ƙafa 1111. Innahu ala raj'ihi laqadirin ƙafa 1111. Ka yi tsawon kwana 3 kana wannan sirrin. Wannan rubutun so ɗaya ake yin shi ga allo ko ga kasko, inda dai ka san za ka kara shi ga wuta,